Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku a duk ranar Talata. Wallafar Aisha ya Ukura. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda wata 4 bayan wucewar wannan, al'amura da dama sun faru, ciki har da fitar takabar Momi. Sadiq kuwa tun washe garin faruwar wannan ya yi ƙaura daga gidan gaba ɗaya. Daɗin da ya ji ma aikin shi sai weekend yake samun hutu. Wani lokaci ya dawo gida, wani lokaci ya yi zaman shi, duk da irin azabtar da shi da zuciyar shi take yi akan zuwa ganin abin da take so. Hakan ya danne ya fi ƙarfinta saboda tsananin kishin Zulfa na neman buga mishi zuciya. A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Zaune suke da Momi a falo suna hira, Momi na duba kayan jariran da suka siyo ita da Anti Laila. Momi ta kalle ta a hankali ta ce, "Zulfa'u, kuna waya da Abba kuwa?" Zulfa ta gyaɗa mata kai ta ce, "Eh Momi." Momi ta ɗago wata suwaita ta ce, "Da wace waya kuke yi? Dan dai na ga rabonki da ki kunna waya an daɗe." Ta ce, "Dama da ta yaya Faruk ne kafin ya tafi training. Kuma tun da ya tafi ba mu ƙara waya ba." Momi ta fito da ido waje ta ce, "Watan Faruk 2 kenan da tafiya. Kina nufin tun lokacin ba ku yi waya ba?" Zulfa ta sunkuyar da kanta ƙasa. Momi ta rage murya cikin rarrashi ta ce, "Ki yi haƙuri Zulfa'u, na san kina fushi da Abba. Ki yi haƙuri ki yafe mishi. Abba mutum ne mai raunin zuciya. Duk sauran sun fi shi ƙarfin zuciyar jurar abu. Don Allah kar ki ga laifin shi akan abin da ya aikata. Na san kina son shi, kuma duk tunaninki bai wuce shi baya son ki ba, ko? To wallahi kin ji na rantse zan iya ce miki babu macen da Abba yake so a yanzu da ta wuce ki." Daidai lokacin Anti Laila ta ƙaraso ta ce, "Haka ne Momi, saboda tsananin kishin ki yanzu sam Abba baya min waya, ko ya zo gidan nan weekend baya nema na ko shiga inda nake. Haka ko kiran Faruk baya yi, ko Faruk ya kira shi baya ɗaga wayan, don yana ganin kamar so muke mu raba auren ku mu ba wa Salim." Momi ta yi murmushi ta ce, Ai shi ma Umara ya cika tsokana. Ina jin shirin nan yana hango Abba ya fara waya ƙarya da Salim. Ashe abun da yake nufi kenan. Ja'iri." Anti Laila ta yi dariya ta ce, "Ke ma Momi, don Allah kar ki ɓata mana plan. Mu haɗu mu ganar da shi ta yadda zai gane kuransa, ya daina biye ma zuciya." Momi ta yi murmushi ta ce, "To, amma fa na ƙanƙanin lokaci, don ba zan biye muku zuciyar Abba na ta buga ba." Anti Laila ta yi dariya ta ce, "Mun yadda Momi." Nan suka ci gaba da hirarsa hankali kwance. Zulfa ta kwashe kayan ta kai su ɗakin Momi, gurin da sauran kayan suke. Zulfa na zaune a ɗaki tana shan wani maganin sassaƙen mangwaro da Momi ke amso mata tun cikinta na wata 7. Tana sha tana yatsuna fuska saboda yadda take jin mutsu-mutsu a cikinta. Kwanciya ta yi bayan ta gama sha tana tunano rayuwar da ta yi tun zamanta da Marka har zaman su da su Sana da irin sharrin da aka yi mata. Ta shafa cikinta a zuciyarta tana gode ma Allah don ba don ya taimake ta ya wanke ta daga wannan zargin ba, da tuni an shafe babinta a doron ƙasa. Wayarta ta ɗauka ta kira mahaifinta da nasarori ke bin su, shi da Kabiru, don yanzu har ƙaramin gida ya siya a Na'ibawa inda ya sa Kabiru ya yi aure ya ba shi ɗaki. Ko bi ta kan Marka baya yi, don baya ƙaunar ko sunanta ya ji. Tana fara ringin ya ɗauka suka gaisa ya tambaye ta tana nan lafiya ko? Ta amsa mishi cikin jin daɗi, jin shi cikin farin ciki. Ya ce, "Ya su Hajiya, ki ƙara yi musu godiya fa. Mijinki ma ki mishi godiya, satin da ya wuce ya zo ya bani mota wallahi. Don Allah ki ƙara mishi godiya. Ita ma Hajiya duk da na kira ta na mata, ki ƙara yi mata don godiya ba ta kaɗan. Allah ya sa aljanna ce makomarsu, ya dawwamar da ku cikin farin ciki." Zulfa murya a dashe ta ce, "Amin baba, ka gaida yaya Kabiru da Anti Badiya." Ya ce za su ji insha Allah. Ya kashe waya, ita ma ta kashe tana mamakin yadda aka yi Sadiq ya san inda mahaifinta yake. Allah ya saka mishi da alkhairin abin da ta ji zuciyarta ta faɗi kenan. Kafin ta ajiye wayar ta ji ta yi ƙara. Ta duba ta ga Zabba'u. Da sauri ta ɗauka ta ce, "My Z square." Zabba'u ta yi murmushi ta ce, "Maman twins, ya kike?" Ta ce, "Lafiya lau." Zabba'u ta ce, "Ya bebin mu har yanzu shiru fa muke ji. Na ƙosa mu zo mu sha suna." Zulfa ta yatsuna fuska cikin tsokana ta ce, Ba shi da zuciya bebin nan naku. Har yanzu ya ƙi fitowa, maybe baban shi yake son gani. Zabba'u ta yi dariya sosai ta ce, wato shi bebin ya baya fushi da baban nashi kenan. Zulfa'u ta yi tsaki ta ce, ya ƙi taya ni in gaya miki. Ai yana fitowa sai na mishi dundu guda biyu, ni ma na rama. Zabba'u ta ce, me zai hana ki tsoma shi cikin ruwan sanyi daga kin haife shi? Zulfa ta ce, good advice, hakan za a yi amaryar Ismo. Ke ni ban ma fa tambaye ki ba, wato dan munafurci ba dan Malam Salim ya faɗa min ba, ke ba za ki faɗa min ba ko? Wato ku lokacin ina cikin wani hali ku soyayya ku kuke kullawa ta ido ko? To ba ni labari tun daga day one or else. Zabba'u da ta kasa daina dariya ta ce, else what? Zulfa ta ce, ke ma kin san sauran. Zabba'u ta ce, to a yi mana afuwa, zan zo gobe sai ki ji komai kin ji. Alamar tsayawar mutum ta je a gabanta ta kasa bawa Zabba'u amsa, ta maza ta ɗago kanta. Suka yi ido huɗu, yana tsaye ya haɗe hannu cikin ƙananun kaya. Kawai da kanta ta yi da sauri ta ce, sai kin zo ɗaya. Ta kashe wayarta tana ƙoƙarin gyara maternity wear ɗin da ke jikinta saboda rigar is sleeveless. Hularta ta ɗauko ta tura gashinta ciki, ta fara ƙoƙarin miƙewa da ƙyar ta miƙe, ta bi ta gefen shi za ta wuce, ya riƙo hannunta da sauri. Ka sake ni, ta faɗi ba tare da ta juyo ta kalle shi ba. Gabanta ya dawo ya ɗago fuskarta yana kallon ta ba tare da ya yi mata magana ba. Kaɗa kanta ta yi da sauri saboda wani irin rikitaccen kallo da yake mata. Ta fara ƙoƙarin ƙwace hannunta. Ya matse shi da ƙarfi ya janyo ta jikin shi. Cikin masifa ta ce, don Allah ka sake ni. Ji yadda ka wani jawo ni kamar idonka baya ganin ina tare da lalura. A hankali ya fara shafa ƙaton cikin ta ya kwantar da kanshi kan kafaɗunta. Murya can ciki ya ce, na yi tolerating punishment ɗinki. Na gaji haka. Duk ɗan adam ajizi ne. Babu wanda baya kuskure. Don Allah ki daina bani wahala haka. Idanuwanta ta rintse saboda duk ya sakar mata kasala ta ce, ni dai don Allah ka bar ni, bana son jin kalamanka. Ya jawo ta ya rungume ta sosai ya ce, baby na, baby na na son jin kalamaina. Kuma yanzu nan za mu gana 'cause I miss him or her a lot. Ta turo baki ta fara kukan shagwaba ta ce, ni ka ƙyale ni. Wayyo ciki na. Ya ce, ai ko mara ki ce yau sai na yi magana da baby na saboda shi ai baya fushi da ni. Da sauri ta ce, wallahi ya ma fi yin fushi da kai. Dan he hates you. Yayi dariya ya ɗago kanta ya ce, haƙuri zan bashi. Kar ki ƙara ce min komai. Ta bige hannun shi ta ce, wallahi sai na yi ma. Tura bakin shi cikin nata yayi ya hana ta ƙarasa maganar da take yi. Cikin ruɗewa Sadiq ke sarrafa ta. Ko kaɗan bai yi duba da tsohon cikin da take da shi ba. Ba zai iya jurewa ba ko kaɗan saboda ya yi missing ɗinta matuƙa. Gashi dai sau ɗaya ya taɓa kusantar ta, amma wannan tarayyar ganin ta yake yi tafi dare dubu saboda ta ƙi gogewa a cikin zuciyar shi. Rawa ƙafar shi yake yi saboda tsabar ruɗu har suka kusan kaiwa ƙasa. Ɗaukar ta yi tana ihu tana kuka tana mishi nuni da cikinta, amma sam Sadiq bai saurare ta ba, don bai ma san tana yi ba. Kasancewar gidan babu kowa yasa babu wanda ya jiyo muryar Sadiq. Addu'a ya dinga raɗa ma Zulfa da ƙarfi yana kuka yana roƙon Allah da Annabi akan kar ta rabu da shi. Ita ma kuka take yi saboda azabar ciwon mara da take ji kamar za ta fita. Tabbas Sadiq ya yi musabaha da ɗan shi a wannan rana, musabaha da ta ƙara dasa mishi soyayyar Zulfa da abin da ke cikinta mai yawan gaske. Razanannen ihun da Zulfa ta yi ne ya dawo da Sadiq cikin hayyacin shi. Da sauri ya ɗago ta, ganin zufa na keto mata ta ko'ina ya ce, lafiya, menene? Da ƙarfi ta ce, dole ka tambaye ni mana. Wayyo bayana. Da ƙarfi bayan ta riƙe bayanta tana kuka sosai. Tsarki kaɗai ya shiga yayi a bayi. Da sauri ya maida kayan shi ya ɗaura mata zani da hijabi ya ɗauke ta cak yayi waje da ita. Yana shirin sa ta a mota, motar Nuran ta shigo shi da Laila. Da sauri suka fito suna tambayar shi. Cikin ruɗewa ya ce, bayan ta ne ko mara? Anti, shiga mu je please. Ta miƙa ma Nuran wallet suka shiga motar Nuran. Nuran ma ya shiga gaba suka wuce asibiti cikin tashin hankali don kuka take sosai saboda azaba. Diamond Hospital suka je, nan da nan aka yi labor room da ita. Sadiq sai kai da komowa yake yana addu'a Allah ya sa ba wani illa ya yi mata ba. Duk ya sukurkuce saboda tashin hankali. Ta kusa awa a cikin ɗakin sannan wata nurse ta fito musu da ƙaton yaro kyakkyawa kamar uban shi a gyare cikin suwaita. Nuna ya karɓe shi da sauri bayan ya ajiye wallet. Sadiq ya ce, nurse, ya jikinta? Nurse ta ce, da sauƙi, ana mata dressing ne. Sadiq ya ce, alhamdulillah. Aunty Laila ta kira Momi da ke gidan sunan ta faɗa mata. Cikin farin ciki ta miƙe da sauri ta tattara su Afra ta yi sallama da mai jego ta wuce ta shiga mota. Faruk ya ja su suka wuce shi ma cikin farin ciki. Ɗakin da aka bata cike yake da family marigayi Daddy. In ka ɗauke Jalila da ke gidan aurenta, kowa cikin murna yake ɗaukan yaro har da su Afra. Faruk ya kalli Sadiq da bakin shi ya kirfuwa ya ce, congrats yaya Abba, wannan baby ni za a bawa. In na yi aure in riƙe shi ko Momi? Anti Laila ta ce, ai dama namu ne.
Dan ɗan autan Momi ne. Ya yi murmushi ya ce, bari in fara ma Salim albishir, dan na san ba ku faɗa mishi ba. Ya fito da wayar shi ya fara neman layin Salim. A zuciya Sadiq ya yi kanshi, ya ƙwace wayar ya yi wurgi da ita ta tarwatse, ya kai mishi mari da sauri ya goce yana ihu yana dariya.
Nuran da Momi suka miƙe da sauri suka riƙe Sadiq da yake shirin bin Faruk waje yana masifa. Momi ta ce, haba Abba, to yanzu me ya yi maka da ka fasa mishi waya har da kai mari? Sadiq ya ƙara haɗe rai ya ce, Momi, ni sa'an shi ne da zai faɗa ma wani haihuwar ɗana? Ya bari in ya haifi nashi ya kira shi ya mishi albishir ɗin. Wallahi Momi ki ja mishi kunne, in ba haka ba sai na ji mishi ciwo. Anti Laila ta kasa ɓoye dariyarta. Sai da ta yi mai isa ta sannan ta ce, to me dan an faɗa ma Salim? Ai na ga mu mun zama ɗaya da shi ko da ku dai. Sadiq ya faɗa kamar mai shirin yin kuka. Ya ce, wallahi Momi ki faɗa musu su fita harkata, dan ya ga anti na goyon bayan shi, shi yasa ya raina ni. Momi ta ce, a kilo, to yanzu wai kai duk dan za a kira Salim ne yasa kake wannan masifar? Ai ko Salim dole ya ji tunda yana da muhimmanci a rayuwar Zulfa. Sadiq ya ce, rayuwar ta kika ce Momi, ni dai kar wanda ya faɗa mishi haihuwar ɗana. Nuran ya ce, to fa, to ya haƙuri abban Daɗi, babu wanda zai kira shi, zan musu faɗa kaji. Faruk da ke tsaye daga waje ce, wallahi yaya ka ce ya biya ni abubuwa cikin wayata, in ba haka ba me zai faru? Sadiq ya faɗa yana ƙarasowa ƙofa. Faruk ya ruka da gudu yana dariya. Momi ta zauna tana dariya ta ce, Allah ya shirya. Sai washe gari aka sallame ta suka dawo gida. Baki ko ina zuwa suke mata barka, har da su Gwaggo Amina. A nan take bata labarin Markana na kwance hawan jini ya kwantar da ita sosai saboda damuwar Salara ta maida ma Bangis yara ta shiga karuwanci. Zulfa ta ji sausayinta sosai ta ce, Allah ya bata lafiya. Insha Allahu zan je na duba ta bayan 40. Jalila ma tun ana ijibi suna ta zo ita ma da tsohon cikinta. Ranar suna yaro ya ci sunan Daɗi Hashim Abubakar Marafa. Daɗi. Mutane sun zo suna sosai, ciki har da Sufina da ke soyayya da Malam Salim. Sosai don har an fara magana aure. Sadiq kuwa ba ƙaramin ɓarin kuɗi ya yi ba a sunan, don walima biyu ya yi saboda tsabar farin ciki. Haka aka yi suna aka watse cikin farin ciki. Satin Zulfa 3 da haihuwa sun yi kyau sosai ita da bebinta saboda kulawar da suke samu gurin Momi da Anti Laila. Sadiq ma na iya bakin ƙoƙarin shi a kansu in yana gari, duk da har yanzu bata gama sakewa da shi ba. Shi kuwa ko a jikin shi, don ko da yaushe in yana gari yana tare da su, yayi ta mata hira, wani ta basar, wani kuma ta amsa mishi. Kwance take a ɗaki idanuwanta a lumshe don bacci take ji sosai saboda Daɗi baya barin ta ta rintsa da daddare sai da rana. Muryar Afra ta ji tana bubbuga filon da take kai, ta ce, anti wai ki zo in ji Momi tana falon ba, kuma wai ki bani Daɗi in ɗauke shi. Zulfa ta miƙe zaune ta ce, Afra ba za ki iya ba. Afra ta sa hannu kan Daɗi ta ce, Allah anti zan iya. Ta ɗauke shi ta fita da shi, kan shi na rawa dan bata iya riƙon sosai ba. Zulfa ta sako da sauri ta ɗauki hijab ta sa ta bi bayan Afra. Sakowa Afra ke yi daga kan step da ƙyar, ga skirt ɗinta na harɗe ta. Riƙe shi ta yi da hannu ɗaya tana ƙoƙarin gyara skirt ɗin. Kukan da Daɗi ya tsanyara yi daidai da shigowar Sadiq, da sauri ya ajiye jakar shi ya yi gurinsu da gudu don saura kaɗan ta sake shi. Cikin masifa ya ce, uban waye ya baki yaro na? Ta ce, Momi ce ta ce in ɗauko shi a kai wa baƙi. Sadiq ya ce, duk gidan nan babu wanda zai ɗauko shi sai ke. Wallahi idan na ƙara ganin ki da yaro na sai na ɓalɓalla ki. Zulfa ta ƙaraso da sauri ta ce, Afra me ya faru? Ta miƙa hannu za ta ɗauki Daɗi, Sadiq ya kau da hannu, ya harare ta ya tsaki ya wuce side ɗin shi yana jijjiga Daɗi. Afra ta ce, anti, anti fa, Momi ce ta ce a ɗauko mana shi, baƙi za su gan shi, kuma kin ga ya tafi da shi. Ta kama hannunta ta ce, mu je rabu da shi. Kin ji? Suka wuce falo. Da sallama suka shiga falon, ta ƙarasa da murmushi ta tsuguna ta gaida Malam Salim da su Ismo da Muktar. Suka amsa mata cikin fara'a suka yi mata barka. Momi ta ce, ina Daɗin yake? Afra ta ce, yaya Abba ne ya ƙwace shi a hannuna. Momi ta kalli Zulfa ta ce, je ki karɓo shi su gaisa ko? Su gan shi ko? Ta miƙe ta fita ta yi side ɗinsu da rabonta da ta shiga ta daɗe. Can ciki ta shiga don baya falo. Kwance ta same shi ya ɗora Daɗi kan ƙirjin shi yana shafa bayan shi. Ta ƙarasa ta ce, wai Momi ta ce ka bani shi a kai mata. Ido ya runtse bai buɗe bai ce, sai ki ɗauke shi in kina da ƙarfi. Ta ce, wallahi zan ce mata ka ƙi bani shi fa. Ya ce, wa ya riƙe ki a nan? Yi sauri ki je ki faɗa mata mana. Ta sa hannu akan Daɗi ta ce, don Allah ka bani shi. Baƙi ne fa za su gan shi. Sai lokacin ya buɗe ido ya ce, ai ba dole ba ne baƙin su gan shi. Fita a nan kafin ran ya ɓaci dukkanmu. In kina son kai wa baƙin shi kuma kin damu da shi, ai ba za ki ba Afra ta kai shi ba.
Amma saboda kina saurin ki je ki ga Salim, shi yasa kika bata shi dan ki tsaya shiryawa da kyau ko?" Zulfa ta zaro ido za ta yi magana, Momi ta turo ƙofar ta ce, "Wani irin wulakanci ne wannan? Za ku bar baƙi zaune, sun zo tun daga wani gari ganin ɗa." Sadiq ya ce, "Momi, Afra fa ta baba shi, saura kaɗan su faɗi, kuma ni gaskiya sai dai su yi haƙuri, don har yanzu kin ga bai daina kuka ba." Momi ta riƙe baki cikin mamaki ta ce, "Zan ci mutuncinka wallahi in baka miƙo min yaron nan ba." Sadiq ya ƙara haɗe rai ya ce, ya ƙara haɗe rai ya miƙa mata shi, ta yi tsaki ta fita da shi. Zulfa ta mishi gwalo ta fita da sauri tana dariya. Ya koma gefen gado ya dafe kanshi, zuciyar shi na zafi, don a tunanin shi Salim ya zo da magana akan Zulfa ne. Sai da ya ɗan jima a zaune sannan ya miƙe ya fita da sauri har da tuntuɓe ya nufi falo don jin abin da suke tattaunawa. Tun kafin ya ƙarasa ya ji Momi tana, "Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa a yi da mu. Mun gode sosai." Zulfa ma na gefe tana murmushi tana godiya. Ƙarasowa ya lokacin da ya ji sun rufe ƙofar alamar sun fita. Kusa da Momi ya je ya zauna kamar zai yi kuka ya ce, "Momi, sun gama ganin shi?" Ta harare shi ta ce, "Ban sani ba. Wallahi Abba, ka fita a ido na in rufe." Ya ce, "Wai Momi, ina kika taɓa ganin an daki mutum kuma an hana shi kuka? Ni kawai ki bani ɗana, tunda ba ni kaɗai kuke son sawa cikin ƙunci ba, har da shi. Saboda haka ki bani shi mu bar gidan nan gaba ɗaya." Zulfa ta gimtse dariya ta yi ciki, ya bi ta da mugun harara. Momi ta ce, "Kuncin me kuma za mu sa ku?" Ya ƙara rage fuska ya ce, "Ba gashi kuna magana aure da Salim ba? Haba Momi, kin fa san hukuncin neman aure akan aure. Wallahi ba dan akwai abin da nake hange ba, wallahi da sai na kulle shi, tunda shi ba shi da hankali." Momi ta yi murmushi ta ce, "Sai dai ka yi haƙuri Abba, amma mun riga mun gama magana, gara ta auri wanda ke son ta da zuciya ɗaya, babu kokonto a zuciyar shi." Ya ce, "To ni da zuciya uku nake son ta?" Ta miƙe tsaye ta ce, "Wa ya sani?" Ta wurga mishi katukan biki da yawa ta ce, "Ka yi gaggawar bata takardarta, don ga katin nan har sun bugo." Ta yi ciki ta bar shi baki sake, ya kasa bata amsa. Sai da ya daɗe da katin a jikin shi sannan ya miƙe, idon shi jawur ya zuba akan ya zubar da katin. Har ya yi gaba kuma sai ya dawo ya ɗauki ɗaya ya buɗe. Murmushin da bai san daga ina ya fito ba ya bayyana a fuskar shi. Ya kwashe sauran katin ya yi sama da su da sauri. Ɗakin Momi ya shiga yana dariya ya ce, "Wallahi Momi, yanzu kin daina so na. So kike yi zuciyata ta buga." Ta yi dariya ita ma ta ce, "Ai gara ta buga a ƙara dasa maka wacce ta san abin da ya dace." Ya zauna gefen ta ya ɗaura kanshi kan cinyar ta ya ce, "Momi, I promise you ba zan ƙara wani abin da za ku yi fushi ba, insha Allah." Ta yi murmushi ta dafa kanshi ta ce, "Allah ya sa, Abba na." Ya ce, "Amin." Bikin su Salim ya rage kwana 3, lokacin ta yi 40, har Jalila ma ta haihu, ta sami baby girl. Shirin biki suke yi sosai saboda sai an ɗaura na Zabba'u in sun kai ta Abuja su tsaya na Salim. Ana gobe ɗaurin auren ne ta shirya zuwa gaida Gwaggo Marka. Tun safe ta gama shirinta saboda daga can za ta wuce gidan biki.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.